Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda autan mama ta rubuta mana, ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo maku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Sana ku mana like, ku share, sana ku mana comment. Jalila kashi na 7. Washe gari da ƙyar da Jalila ta shirya cikin doguwar rigar Dubai wadda ta amshe ta matuƙa. Kamar jiya, yau ma bata shafa komai a fuskar ta ba, banda mai, ko break bata yi ba. Ta bar gidan domin tana so ta ƙarasa ayyukanta kafin weekend. Yau ko kallon inda Salman yake bata yi ba. Ta wuce abinta, murmushi kawai yayi dan ya san dubin shi ta cika. Shi ma binta office ɗin yayi cikin ɓacin rai ta ce, "Salman, get out." Tana nuna mashi ƙofa, kujera ya samu ya zauna cikin takaici. Ta miƙe da niyyar far masa a ofis ɗin. Da sauri ya miƙe tare da riƙo mayafinta, cikin sanyin murya ya ce, "Mira, ki yi haƙuri, na yi haka ne saboda soyayyarki. Mira, zan iya barin kowa saboda ke, ba ma iya ba saboda ke, ba ma iya aiki na ba. Mufida ta faɗa min yadda kuka yi jiya. Mira, ban yi hakan da wata manufa ba. Kawai ina son ne na tabbatar da zargina a kanki tun haɗuwar mu a America. Mira, na san kin san kina so na, ina son ki, an a shirye nake na faɗa da kowa in dai a kanki ne, hatta ahalin da suke rene ni na zama mutum. Mira, ina son ki tun kafin na san so, kuma tun kafin ki san wace ce ni. Kawai ina tantama ke ce ko kuma kama ce kawai kuke da asalin Mira ta." Ya faɗa cikin narkewar murya. Cikin zafin rai Jalilan ta juyo ta ce, "So kana so na kuma zaka ce ka auri wata daban, Salman? Ka san yanayin da na shiga lokacin da ka bar gidan marayu, ka san ya na ji." Zip ɗin gaban rigarta ta zuge tare da zame ƙaramar rigarta kaɗan. Hawaye na zuba cikin idanunta ta ce, "Salman, ka daina tantama a kaina. Na san wannan taban ya isa in shaida maka ko wace ce ni." Kallon taban kawai yake, daga bisani ta maida zip ɗinta tana share hawaye ta ce, "Salman, bana son ƙara ganin ka a kamfani na. Ka je kawai, na sallame ka, an aikin da kai min ma zan maka transfer ɗin kuɗinka." Murmushi ya yi, shafo sajen shi, ya kalle ta da kyau ya ce, "Mira, ba wai na yi aikin nan ba ne don ki bani kuɗi. Na yi ne don na san wace ce ke, kuma na sani ko da baki kore ni ba, ni da kaina zan bar aikin saboda na samu abin da nake so." Mayafinta ta ƙwace ta koma kan kujerarta ta zauna tana harare-harare. Shi ma dawowa ya zauna yana kallon innocent face ɗinta, cikin zolaya ya ce, "Mira, ina ganin so na a ƙwayar idanunki, kawai ki fito ki ce, 'Yaya Salman, ina son ka.' Jan aji ba naki ba ne tunda na san ki kin sani." Murmushi ta tana ɓoye fuskar ta da hannayenta. Kusa da ita ya dawo. A hankali ya ɗora hannun shi akan nata ya cire daga fuskarta yana murmushi ya ce, "Please mana, Mira." Miƙewa tsaye ta yi tana zama hannunta daga nashi kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ai Mufida za ka aura, menene amfanin yin soyayyar mu?" Iska ya furzas mai zafi, cikin natsuwa ya ce, "Mira, Mufida ce take so ta aure ni, ni kuma ke nake so na aura." Salman kenan. Ba zan so a ce na kasance wadda ta raba ka da iyayenka ba, please mu bar maganan nan. Ta faɗa tana komawa mazauninta. Ba za mu bar ta ba Mira. Ina son ki kuma na faɗa miki zan iya yin komai saboda ke. Please ki bani dama na nuna miki yadda nake ji a kanki, Mira. Shikenan Salman, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Bayan sati 2 da suka wuce, soyayya ce mai ƙarfi ke wanzuwa tsakanin masoyan biyu, kowanne na iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya faranta wa masoyin shi rai. Yau ta kasance Asabar, Jalila ba ta da aiki, tana tsaye bakin madubi inda ta maƙale phone holder ɗinta tana wayar ta, rawa kawai take tana karkaɗa ƙugu cikin nishaɗi. Shigowar mama ce ta sa ta tsaida rawar tana kallon ta. "Sweetie, har yanzu baki girma ba ko?" Dariya Jalilan tana zama kan stool ta ce, "In dai ina tare da ke mama, kullum a matsayin baby nake ganin kaina." Kuncinta Hajiya mama ta ja tana murmushi cikin son ‘yar tata ta ce, "Baki da dama, ki fito mu ci abinci." "To mama, gani nan zuwa." Murmushi Hajiya mama ta yi sannan ta fita. Ita kam Jalila sai da ta ƙone da Salman.
Sannan ta fito zuciyarta wasai. Kwana biyun nan ya lura da farin cikin da Jalila take ciki. Lalle ya kamata ya ƙaddamar da shirinsa tun kafin lokaci ya ƙure mashi. Gaba ɗaya kasa cin abinci hakan ya sa ya tura abincin yana barin wajen. Da daddare bayan isha'i, Jalil ne zaune gaban Daddy ɗin shi kamar na Allah. Cikin faɗa Daddy ya ce, "Kana tunanin zan zuba maka ido ne? Har sai yaushe kake tunanin zan barka kai ta zama ba aure? Ko dan kaga bana maka magana a duk abin da kake?" Kamar nutsatsen mutum haka ya zama. Cikin girmamawa ya ce, "Daddy, ina da wadda nake so, amma na san da wuya na samu saboda ba lallai mahaifiyarta ta yarda ba." "Yar gidan wace ce? In dai ka tabbatar kana son ta, insha Allahu ni da kaina zan nema maka aurenta," Daddy ya faɗa cikin izza. "Daddyn Jalila." "Wace Jalilan?" Daddy ya faɗa da mamaki. Shafa kanshi ya ɗan ɗago ya kalli Daddy tare da mai da kanshi ya ce, "Daddy, Jalila mana, yarinyar da matarka ta yi adopting." Shiru wajen ya ɗauka na 'yan sakwanni, sannan Daddy ya ce, "Tashi ka je, zan neme ka." Kamar da gaske, cikin sanyin jiki ya miƙe ya fito daga ɗakin. A fili ya ce, "Za ku gane da ni kuke zance." Washe gari Jalila da shirin zuwa gidan su Salman ta tashi. Za ta biya kamfani ta karɓo sarƙan Ummi tunda an gama tallanta, sannan kuma tana so ta je ta ga masoyinta. Yau kam shirin ma na daban ne. Jumpsuit ta sa mai dogon hannu daga sama a dame, daga ƙasa a buɗe. Bayan ba su kawo mata kayan ba su kawo mata a ƙasa ba, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta ɗaure jakar jelar rigar a gefe, veil ta ɗaura a kanta tare da ɗaukar ƙaramar jakarta. Heels ta sa mai ɗan banzan kyau, turare ta feshe jikinta da shi sannan ta fito. Hajiya Mama ta fita tun sassafe saboda suna da meeting, hakan yasa ta yi ficewarta ba tare da ta bi ta kan kowa ba. Ba wani jimawa ta yi a kamfani ɗin ba ta ɗauki hanyar gidan su Salman. Jalil ne kwance a kan gado yana sakin murmushi shi kaɗai. Tabbas ya san wannan plan ɗin nashi zai yi aiki. Ya san yadda daddyn shi yake son shi, ba zai juri ganin ya rasa shi ba. Dole ya sa mishi abin da yake so. Daga nan Jalila da Hajiya Mama za su gane kuransu. Murmushi kuma yayi yana ciza lips ɗin shi alamar mugunta. Jalila na isa ta yi parking ɗin motarta a wajen da aka tanada. Gabanta ne ya faɗi sakamakon hango Salman da Mufida zaune akan farar kujera. Kowannen su fuskar shi da alamar fara'a. Fruit ɗin da ke gabansu. Mufida ta sa tsinken cin fruit ɗin, ta ɗauko ɗaya ta kai mishi baki. Ga mamakin Jalila sai ta ga ya amsa. Shi ma ya ɗauko ɗaya ya sa mata a baki suna dariya. Wani abu ne ya tokare mata wuya cikin jin haushi. Ta zo wuciya ko magana ba ta yi musu ba. Taɓa baki Mufidan ta yi sannan ta kalli Salman da ya bi bayanta da kallo. Ta ce, "Ya Salman, ni fa kwata-kwata ba na gane wa Jalila 'yan kwanakin nan. Musamman ma idan ta gan mu tare. Na yi noticing wannan." "Kin ga Mufida, babu komai, yanzu dai tashi mu shiga ciki," Salman ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ɓata rai Mufidan ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ba inda zan je." Murmushi Salman ya yana shafo sajen shi. Ya matso dab da ita kamar zai mai da ita ciki ya ce, "Haba mana ƙanwas." Jalila ce ta fito tana hura hanci, ganin su a wannan yanayin ya ƙara baƙanta mata rai. Fu ta wuce su ta nufi inda ta faka motar ta. Yanda ta gurji tayan mota a interlock ɗin da ke ƙasan compound ɗin kaɗai ya isa ya sanar da kai ranta a ɓace yake. "Ya Salman, ni fa ban fahimta ba. Ko akwai wani abu tsakaninka da yarinyar nan?" Mufida ta faɗa tana tsare shi da idanuwanta. "Kin ga Mufida, babu komai tsakaninmu. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Kai kawai Mufidan ta gyaɗa masa, amma ba don ta yarda ba. Jalila na isa gida ta wuce ɗakinta, wani marayan kuka ta saki mai taɓa zuciya. Sai da ta yi mai isarta sannan ce shiru. Kira ne ya shigo wayarta, wayar ta ɗauko a cikin jikar. Ganin Salman ne ke kiran ya sa ta jan tsaki ta kashe wayar gaba ɗaya ta cillar da ita gefe. Gaba ɗaya yinin yau ɗin ba daɗi take ji ba, shi yasa tana gama dinner ta wuce ɗaki abinta. Jalil kam ya daina shige mata kwata-kwata domin yana so shirin shi ya tafiyar mashi yanda yake so. "Gaskiya Alhaji, ba zai yiwu ba, akan me zai rusa min ginin da na daɗe ina ginawa? Alhaji, ka san fa Jalila ba ta san Ba bata san ba mu ne iyayenta na gaskiya ba. Akan mito za mu zo rana tsaka mu ce mata ba mu muka haife ta ba? Shi Jalil ɗin lallai sai ita yake so, Angelina tana da zaɓinta. Gaskiya gara ka ce mishi ya je ya nemi wata, don ba zai yiwu ba. Hajiya Mama ta ƙarashe magana cikin fushi. Iska mai ɗumi Daddy ya furzar, sannan ya ce, "Shikenan Fatima." Daga haka ya kwanta abinsa. Hajiya Mama kuwa kasa bacci ta idan ta tabbata wani abu Jalil yake kullawa. Ta san ƙarya yake, ba son Jalila yake ba. Ba za ta taɓa barin yaron kamar Jalil ya ce zai auri ‘yarta ba. Washe gari da safe Daddy ya sanar da Jalil sai dai ya yi haƙuri ya nemi wata yarinyar, ko shi da kanshi ya nema mashi, amma banda Jalila. Ba haka ya so ba, amma dole ya ƙara shiri sosai akan plan ɗin nan nashi, dan yau dan ya ɗau alwashin sai ya auri Jalila ko ta halin ƙaƙa. Yau kwana 4 kenan Salman baya samun Jalila a waya. Gaba ɗaya damuwa ta mishi yawa. Haka ita ma Jalilan da ƙyar take ƙin ɗaga kiran shi, amma ta yi alƙawarin sai ya gane kuransa. Tana zaune a falo ta zuba uban tagumi, mai gadi ya yi sallama. Hajiya Mama da ke dining ta bashi izinin shigowa. Cikin ladabi suka gaisa. Hajiya Mama, "Wani saurayi ne ya zo wai yana neman madam," ya faɗa yana kallon Jalila. "To je ka ce ga ta nan," Hajiya Mama ta faɗa tana ajiye spoon ɗin hannunta. Fita mai gadin ya yi, Hajiya Maman ta dawo da kallonta wajen Jalila da ko motsi ba ta yi ba. "Sai ki tashi ki leƙa ki ga ko waye ko?" Turo baki Jalilan ta yi kamar za ta yi kuka, ce, "Mama, ni dai gaskiya babu inda zan je. Za ki tashi ki fito ki fita ko sai na saɓa miki?" Hajiya Mama ta faɗa cikin tsawa. Da sauri ta miƙe, hawaye na zuba a idanunta. Ɗaki ta koma ta saka riga mai buɗaɗɗen gaba akan dogon wandon da vest da ke jikinta. Ɗaure rigar ta yi, ta ɗaura mayafinta a kanta, tana hawaye ta fito. "Za ki share hawayen ko sai na ci mutuncinki?" Hajiya Mama ta faɗa tana kallon ta. Da sauri ta sa hannu ta share, sannan ta fita tana cuno baki. Zaune a kujera ta gan shi ta kife ya kifa kanshi. Yadda ta matsar da kujerar ta zauna shine ya sanar masa da zuwanta, domin da ƙarfi ta hakan. A hankali ya ɗago yana zuba mata idanun shi har ya ɗan faɗa. Ita kuwa kau da kai gefe ta yi tana cuso baki, ita a dole ala dole mai fushi. "Mira, hakan bai kamata ba. Ya kamata a ce ki saurare ni ko da sau ɗaya ne. Bai dace ki yanke hukunci ba ba tare da kin ji abin da ke faruwa ba." Ranta a ɓace ta juyo ta ce, "Babu abin da ban sani ba Salman. Ai dama Mufida ta faɗa min kai za ta aura ko? So please kar ka ƙara zuwa inda nake and kar ka ƙara kira na." Daga haka ta miƙe za ta wuce. Da sauri ya miƙe tare da shan gabanta kamar zai yi kuka ce, "Don Allah Mira, wallahi bani da wani feeling a kanta. Ke ce macen da na fara so a rayuwata. Mira, don Allah ki zama mai fahimta mana." Shiru ta tana kallon gefe daban. Kusan minti 5 babu wanda ya magana. Jalil ne ya fito harabar gidan, daga shi sai tirikwata da lemon gwangwani a hannun shi ɗaya. Ɗaya hannun kuwa kuma waya ce yana latsawa. Kallon su kawai yake. Cikin ran shi ya ce, "In dai wannan soyayya ce, ni ne nan zan yi ajalinta." Murmushi ya kauda kan shi ya ci gaba da tafiya. Ba ta tsammani ba ta ga Salman bisa gwiwoyin shi yana kallon ta ya ce, "Mira, dan Allah ki." Bata bari ya ƙarasa ba, ita ma ta durƙusa wajen tana fashewa da kuka. Kallonta kawai Salman yake yadda take kuka zuciya ɗaya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Bata kalli ma inda Salman yake ba. Ta tashi ta nufi gida da ɗan gudunta. Jikin Hajiya Mama da take cin fruit salad ta faɗa tana sake fashewa da kuka. A can wajen kuwa Salman kasa tashi ya sai da ya ga Jalil. Murmushi Jalil yana kallon Salman da idanun shi suka ja ya ce, "Oh, dama wai kai ne? Bari ka ji, ka riƙe matsayinka ɗan talakawa. An ita yarinyar da kake wani zan aure ta. Ni ne nan mijin Jalila." Kasa magana Salman ya yana kallon shi, daga bisani ya saki wani murmushi mai ciwo. Ya ce, "Allah ya raba Mira da abokin rayuwa irin ka wanda bai san ciwon kanshi ba, ballantana na wani." Daga haka ya wuce abin shi ya bar Jalil da mamaki. Jalil ba haka ya kamata ki yi, Jalila ba haka ya kamata ki yi ba, kin ji ko? Ya kamata ki zama mai haƙuri da danne kishinki, sannan ki zama mai uzuri a rayuwa, kin ji ko? Jalila na share hawayenta ta ce, "To mama." "Yauwa sweetheart, yanzu abin da nake so da ke, idan ya sake kiran ki, ki ɗaga. Sannan idan ya shirya ya turo magabatan shi, kin ji ko?"
Murmushi Jalilan ta yi tana ɓoye fuskarta a jikin mama. Ikon Allah ne kawai ya kai Salman gida, domin kan shi juyawa kawai yake yi. Bai yi wani fakin mai kyau ba ya kashe motar tare da fitowa. A falo ya tarar da Ummi, Aliyu da kuma Mufida suna hira. Dama Aliyu ya san me ke faruwa, kuma da ya ga yanayin da ya dawo ya tabbatar mishi da ba lafiya ba. Cike da damuwa Ummi ta taso ita da Mufidan suka iso gare shi. Salman, lafiya? Me ke faruwa? Ummi ta tambaya a ɗan rikici. Da sauri Aliyu ya taso yana cewa, Ummi, ba shi da lafiya ne fa, yanzu ma daga asibiti yake. Me ke damun shi? Mufida ta tambaya tana shafa gefen fuskar shi. Ciwon kai da zazzaɓi, bari na kai shi ɗaki. Aliyu ya faɗa yana wucewa da Salman. Shiru Mufidan ta yi tana nazari, daga bisani ta taɓa baki ta ce, Allah ya sauƙe. Da amin, Ummi ta amsa, sannan suka koma wajen zaman su suka zauna. Haba Salman, ka kwantar da hankalinka mana. Yarinyar nan tana son ka, fushi kawai ta yi, kuma na san za ta sako. Salman da ke kwance a gado ya dafa kan shi ya ce, Aliyu, ba ma wannan ba, abin da ya fi damuna shine wannan Jalil ɗin nan ne ya faɗa mun shine wanda zai aure ta. Ya kake gani idan ya furta a gidansu yana son ta? Me kake tunanin zai faru? Iska Aliyu ya furzar yana jinjina kai, sannan ya ce, kar ka damu, ni zan je na sami Abba da magana, sai a je a nema maka aurenta tun kafin komai ya ruguje. Kallon Aliyu kawai Salman ke yi, cikin sanyi ya ce, Aliyu, Mufida fa? Ƙaramin tsaki Aliyu ya yi sannan ya ce, ƙyale wannan kawai. Ya faɗa yana kau da kai. Aliyu, na san kana dannewa ne, amma ka yi haƙuri, da ina da daman saka soyayyar Mufida a raina, wallahi tuntuni da na yi hakan ko dan soyayyar da kake nuna min. Murmushi Aliyu ne ya ce, kaga brother, kar ka damu, na fahimce ka, ai haka Allah ya so. Murmushi Salman ya tashi tare da rungume Aliyu cikin so da ƙauna. Jalila ce zaune a ofis tana kallon screen ɗin wayarta. Tana murmushi, da alama abin da take yana sa ta nishaɗi. Knocking ɗin da aka yi ne ya sa ta ɗago tana kallon ƙofar. Kusan minti 2 sannan ta bada izinin shigowa. Mufida ce. Ta cakare cikin riga da siket, ta yi ture ka gatsiya wanda ya zauna a kan ta yi ɗas, sai da ta ƙarewa ofis ɗin kallo cikin wulaƙanci sannan ta juyo da idanunta kan Jalilan da ke mata kallon mamaki. Cikin izza da nuna fushi Mufida ta ce, ke ina so na ja miki kunne akan Salman, don ni aka halicce shi, ina nufin ni kaɗai. Zama ta yi akan kujera tana ƙarewa riga da wandon da ke jikin Jalila kallo, ta ce, ke ko kunya ma ba kya ji don Allah, kamar ba ɗiyar musulma ba, kullum cikin shigar turawa, wai je ga ke, wai ke ga wayayya ko? To bari ki ji in faɗa miki, ki fita harkar Salman an wai baki da labarin Dad ya bashi ni, lokaci ƙanƙane ya rage ya zama mallaki na, shi ɗin nawa ne ni kaɗai. Daga haka ta miƙe cikin takun isa ta isa gaban Jalilan ta ci gaba da cewa, don Allah dube ki fa, wayyo Allah na, yanzu don Allah ba kya jin kunya ne idan mutane? Dama na san ba tsoron Allah kike ba ai. A hakan kike tunanin namiji kamar Salman zai aure ki bayan kin gama raba mazan Turawa kanki? Wa ma ya sani ko har da mazan nan ɗin. Ta ƙarashe magana cikin izgilanci. Jalila kallonta kawai take tana mamakin kalamanta. Daga bisani ta murmushi ta bar inda take ta dawo kusa da inda ake ajiye files tana kallon Jalilan da ke zabgawa halittar da Allah ya yi mata harara. Cikin nuna rashin damuwa da kalaman da ta jefe ta da su ta ce, Mufida kenan, lallai idan kin san ba duka za ka bi lallai idan kin san ba duka za ka yi abu don Allah ba, ki daina argagi saboda kwata-kwata ba shi da amfani. Kuma in dai maganar na rabawa wa maza kaina ne, a hakan shi Salman ya gani ya ce yana so na. Ke da kike killace kan naki baki raba mazan ba, ai na ga kwantai kika yi. Mufida, bari ki ji, ki daina wahalar da kanki akan abin da ba za ki taɓa samu a rayuwarki ba. Salman ba zai taɓa zama naki ba har abada. Daga haka ta koma mazauninta ta zauna tare da ɗaukar wayarta cikin ƙara son kular da Mufidan ta danna kiran Salman ta sa a handsfree. Bugu biyu ya ɗauka, cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, Honey, har kin fara missing ɗin nawa ne? Murmushi Jalilan ta yi tana kallon Mufida ta ce, eh mana, ka san ai ko da sakan ɗaya bana so mu nesa da juna. Kafin Salman ya ce wani abu, Mufida ta watsar da kofuna guda biyu da ke kan firij ɗin ɓacin rai ta bar ofis ɗin.
Dariya mai sauti Jalilan ta yi, sannan ta ce, "Sakarya, da wa kike?" Salman ya faɗa cike da mamaki. "Kajagar ƙanwarka, ka ja ƙanwarka kunne mana," ta faɗa tana haɗe rai kamar ba ita ta gama dariya ba. Ajiyar zuciya sauke mai ƙarfi don ya san za a yi hakan tunda Mufida ta ji hirar da suka yi akan Jalilan. "Ki yi haƙuri Mira, ban taɓa tunanin za ta gane da ke muke magana ba. Ban ɗauka ta san ke ce Mira ba. Amma ki yi haƙuri, ki daina biye mata. Kin ji Mira?" "Okay, to shikenan." Daga haka suka yi sallama. Mufida na komawa gida ta sami Ummi a gabanta. Ta sa Ummi a gabanta tare da fashewa da kuka. Cikin tashin hankali Ummi ta ce, "Ke lafiya? Me ya same ki?" Cikin kuka ta ce, "Ummi, wannan 'yar iska ce mana Jalila ko Mira take, ni ban ma sani ba. Gaba ɗaya ta sace zuciyar shi. Ummi, na tsane ta. Ummi, dan Allah ki faɗa wa Abba, wallahi na haƙura da sai na fara aikin." Ta ƙarshe magana cikin ɓacin rai. Cikin rarrashi Ummi ta ce, "Kin ga Mufida, ki bi komai a hankali, kin ji ko? Insha Allahu babu mai raba ki da Salman. Insha Allahu mijinki ne, kin ji ko?" Tana share hawayenta ta ce, "To Ummi." "Yauwa, tashi ki tafi ɗaki don yana gida, kar ya fito ya ga hawaye a fuskanki. Kin ji ko?" Kai kawai ta gyaɗa tana ɗaukar jakarta kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ta tashi ta nufi ɗakinta. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.